والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna nawa ne ga watan Almuharram? Ai Safar. 5, 6. Wanda za mu ɗauka? Yau ran Juma'a nawa ga wata ne? Ba 1 ga wata ba ne Juma'a? Idan Juma'a 1 ga wata ne, yau muna 6 kenan ga watan Almuharram, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa watan Safar, watan biyu, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara 1447, wanda kuma ya dace da nawa ne yau ga watan Julai? A ganin ba saɓani.
Ba saɓani.
Wata bakwai alaihi. 30 ko? 30 ga watan 7, watan Julai, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 107 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a farkon aya ta 108 insha Allah, wanda kuma yau shine darasinmu na 29 a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Kama ka akwai wasu 'yan tambayoyi, za mu amsa kaɗan daga ciki, ɗaya ko biyu, kusan duk suna da alaƙa ne da sallah. Mai tambaya na farko yana cewa, ni da ina sallar nafila na yi raka'a biyu, madadin na zauna ne tahiya sai na miƙe, ban tuna ba sai bayan ina cikin karatun Fatiha, to me ya kamata na yi? Idan kana sallar nafila, sai ka zarce zuwa raka'a ta uku, abin da za ka yi shine kar ka dawo, sai ka mai da nafilan ta zama raka'a huɗu, zama ɗaya kenan. Ina fata an fahimta. Idan kai raka'a huɗu ka zauna kai sallama, babu wani sujjada a kanka, dan ba sallar farilla ba ne ba. Ya kuma tabbata cikin hadisi cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha, Annabi Rahama yayi nafila raka'a huɗu a sallar nafila sallallahu alaihi wasallam. Raka'a huɗu, zama guda ɗaya. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan kenan. Sai wanda yake cewa, ina bin liman sallah, inda za a zauna ne sai na miƙe, sai ka dawo. Wa ya ce ka miƙe dama? Babu komai kuma a kanka. Ire-iren waɗannan rafkanuwan babu sujjada akan mutum. Kun fahimci wannan abin da kyau? An zauna misali a sujjada ta farko, kai sai ka miƙe, sai ka dawo ka zauna. An zauna zaman tahiya, kai ka miƙe, sai ka dawo ka zauna. Duk babu wani sujjada akan mutum. Matukar kana bin liman ne, liman ya ɗauke mutum ire-iren waɗannan rafkanuwa. Sai wannan kuma mace ce ta aiko ita ma cewar me hukuncin tana sallah tana ɗauke da yaro jariri ko jaririya, sai zanto yana sanye da pampas, ko kila ko ya yi fitsari ko makamanci haka a cikin pampas, amma ba ta sani ba sai bayan ta gama sallah ta gani, me hukuncin wannan sallah? Sallar ta yayi. An gane ko? Idan mace tana ɗauke da yaro da yake sanye da pampas, ya yi fitsari ko bayan gida, ba abin da ya shafi sallanta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sallanta ta yi insha Allah. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Abdullah bin Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi yake cewar idan ta san wannan yaron ko yarinyar akwai fitsari ko najasa a cikin pampas ɗin kafin ta fara sallah, to kar ta ɗauke shi. An gane ko? Yace shine abin da al-ahwat, abin da ya zama ihtiyadan. Amma idan bata sani ba, ko lokacin da ta ɗauke shi ko a tana ɗauke da shi ɗin ya duka, babu komai, ba abin da ya shafi sallanta insha Allah. Ina ga za mu tsaya nan, a wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kamar yadda nace, za mu tashi farko aya ta 108, am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qabl.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, am turiduna an tasalu rasulakum. Muna magana game da kissan Yahudawa tsawon kwanaki. Allah sai ainihin juya magana ya fuskanta ita zuwa ga sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da kuma duk wanda ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Istifham inkari, ya ce am turiduna an tasalu rasulakum, shin ko dai kuna so ne kuma ku dinga tambayar annabin ku kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa kafin ku.
Allah ce wa man yatabaddal kufra bil iman, duk wanda ya ainihin musanya kafirci da imani, ya ba da imani aka bashi kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, to haƙiƙa ya ɓata, ya taɓe, ya kauce daga kan hanya madaidaiciya. Wannan aya Allah na jan hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ƙara musu yadda gaba ɗayansu, ya ce am turiduna an tasalu rasulakum, shin kuna so ne kuma ku dinga tambayar annabin ku kama su ila Musa min qabl, kamar da aka dinga tambayar Annabi Isa kafin ku. Annabi Isa sha tambaya kala kala, tambaya na izgiri, tambaya na ainihin reni, tambaya ta yar kure, wata tambaya ma da bata da ma'ana. Daga cikin tambayar da suka mishi, Allah ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-sama.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Ubangiji ce yas'aluka ahlul kitab, ahlul kitab Yahudu da Nasara suna tambayan ka ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, an tunazzila alaihim kitaban min sama, cewar ka sauko musu da littafi daga sama. Idan kana so Yahudawa su yi imani da kai, idan kana so Nasara su yi imani da kai, wai sun ce sai ka sauko da littafi daga sama, kamar da su Abu Jahal suka tambaya. Idan ana so su shiga musulunci, Allah ya rubuto musu wasiƙa min Allah ila Abi Jahal. Da wasiƙa ce Jibril ya kawo daga Allah zuwa Abu Jahal, daga Allah zuwa ga ainihin Walid bin Mughira, zuwa ga wani, zuwa ga wani, kowa da ya ga sunan shi, Allah da kanshi na kiran sai ya shiga musulunci. In ya ga wannan wasiƙan zai yadda. To sai suka ce da annabi, idan kana so mu shiga musulunci, a saukar mana da littafi daga sama. Allah ce faqad sa'alu Musa akbar min zalik.
Na'am.
Allah na kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa sun tambayi Annabi Musa akbar min zalik, tambayar da tafi wannan muni, tafi wannan muni a wurin girma. Sai ya ce faqalu, suka ce da Annabi Musa, arina Allah jaharatan, idan har kana so mu imani da attaura, mu imani da addinin da ka zo da shi, Allah ya fito mu gan shi iri da mu. Da kaga akbar min zalik kenan. To sai Allah ce da sahabbai ainihin idan suka yi wa annabi tambaya na isgilanci, to za su yi muwafaka, za su yi tarayya da Yahudu irin yadda suka dinga tambaya Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ji hankalin sahabbai, ya hana su da tambaya wacce ba ta da amfani. Hadisi ya tabbata daga manzo cikin Bukhari da Muslim, daga Mugira dan Shuba, Allah kara masa da kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon rahama ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga cikin ababen da annabi ya hana mu, ya hana mu an kila wa qala, eh kunji kunji, rumors kenan, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, babu sanadi ingantacce. Idan aka kawo mutum, wa ya gaya maka? Ya ce matarsa ce ta gaya mishi. An taɓa kawo wani, ya ce wani mai kuɗi dan yankan kai ne, labari ya koma kunnen shi, yasa 'yan sanda suka kama shi. Kai ina ka ji labari? Wa matarsa ce ta gaya mishi. Aka kawo mata, ita kuma a gidan suna ta ji. To a za a kama shi da kila wakala kenan.
La ilaha illallah.
Duk labarin da ba shi da tushe, musulunci ya hana mu. Kaga mutum ya zauna ya tsara labari na ƙarya ya watsa wa duniya a social media, ka rasa inda labarin ya samo asali, har sai in an fito an ta labarin, wani labarin ma an jingina shi ne zuwa ga wani, a ce wani ya ce kaza, ko kuma a ce wani ba shi da lafiya yana buƙatar addu'a, kuma lafiyar shi garau. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, aka ba da sanarwar babu karatu, yana da uzuri, wani sai ya rubuta Haifan ba shi da lafiya yana buƙatar addu'a, sai aka dinga yaɗawa kuma mara lafiyar shi garau. To ire-iren waɗannan kila wa ƙala Allah ya hana. Kar ka ga labari kawai kai shi yare. Akwai shi Allah Allah yake a ce na cikin wanda suka fara yaɗa labari. Shin ka san source ɗin labarin, me gaske shi? Wannan ba musulunci ba ne ba. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya mara amfani. Ubangiji ya hana sahabbai, ya kuma hana mu kasratu su'ali, yawan tambaya. Kaga wata tambayar ba ta da kan gado, wanda ya tambaya ba za ta amfane shi ba, waɗanda ma za su ji tambayar ba za ta amfane su ba. Wannan annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. A cikin wani hadisi na Imam Muslim, annabi ya ce zaruni ma taraktukum, Ku ƙyale ni inda na barku, inda na tsaye da ku, ku tsaya a nan. Fa inna ma, ku sani, halaka man qablakum, waɗanda suka gabace ku sun halaka ne bi kathrati su'alihim, da yawan tambayar su ga annabawan su mara amfani, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wa annabawan su. Shi yasa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ainihin lokacin aikin hajji, hajjatul wada, yake ce da shi dangane da aikin hajji, ya ce annallaha kataba alaihimul hajja. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya rasulullah, shin aikin hajji wajibi ne duk shekara sai an yi? Kaga wannan yana sai baro mana aiki kenan. A ce yanda sallan farilla take wajibi, a yanda azumin Ramadan ke wajibi duk shekara, haka shi ma zuwa aikin hajji duk shekara wajibi ne. Ya ta tambaya, annabi sai ya ce da shi, bayan ya tambaya annabi ya kawo da kai bai bashi amsa ba. Ya sake tambaya, annabi ya kawo da kai bai kula shi ba, sai da suka yi haka har sau uku. Sun maƙala alaihi salatu wassalam, sai annabi ce da shi, la, a'a, ba wajibi ba ne duk shekara. Walau qultu na'am, inda na ce na'am, la wajabat, da ya wajaba.
Na'am.
Amma ka dame ni sai na baka amsa. Da ka tambaya ɗaya ne shiru, kai shiru mana. Na ƙara tambaya, ka ƙara tambaya, na kau da kai. Sai da aka maimaita har sau uku, annabi ce inda na ce na'am, da aikin hajji ya zama wajibi duk shekara, kaga da an samu matsala. Wani sai dai bar musulunci. Ba ba haka ba. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, wani daga cikin sahabbai da annabi, kuma annabi ya hana tambayan abin da bai faru ba ka tambaya. Mutum ya zo ya ce da kai, menene hukuncin cin abin da yake an kamo shi a ruwa, rabin shi mutum rabin kifi? Kuma fa ƙarya ne, bai taɓa ganin abun ba. Har yau a reality ba a ga wannan abun ba, fiction ne kawai. Ina fata an gane, in ka gan shi ma aljanu ne suka ma abun nan kawai. Amma a ce ga wata halitta da Allah ya yi shi rabin shi kifi rabin mutum, ƙarya ne, babu shi. Ka san wannan abun da kyau, ba gaskiya ba ne ba, aljanu ne kawai suke wannan abu. Ai ka ga rabi kifi rabi mutum, amma ba wai halitta ne haka Allah halicci abu rabi kifi rabi mutum ba. Wani sai rubuto tambaya, wai me hukuncin an kamo wannan, a ci ko kar a ci? Nace duran da aka kamo yana hannunka, ka buga min waya, zan baka amsa. Kaga abu a TV ko a kalanda ko a Facebook ka zo kana tambaya akai. To annabi ya hana tambayan abin da bai faru ba, ka zo kana tambaya, ko ka tambaya abin da babu shi. Wani daga cikin sahabbai, Allah ya kara masa yadda, ya zo ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce an rajuli, dangane da mutum, ya ji ma imra'atihi rajulan, ya dawo gida ya samu matarsa da wani a ɗakin suna kwanci, me hukuncin wannan? Ya ce fa in takallama, idan ya zo ya ba da labari, ya yi magana, takallama bi amrin azim, ya tona wa kanshi asiri, ya yi magana ne da wani al'amari mai girma. Wa in sakata, kuma ya ja baki ya yi shiru, sai ce me sakata an misali zalik, nan ma ya yi shiru dangane da wani babban al'amari. Idan irin wannan ya faru, ya za a yi? Fakari ha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ala.
Na'am.
Annabi fuskar shi ta canja, ya kiyamaci wannan tambayar, wa abaha, ya aibata ma, ita kar ka kara irin wannan tambayar, abinda bai faru ba, babu shi ba, ka zo kana tambaya. Ya sake zo ƙara tambaya, sai gashi ya je gida samu mata shi da wani. Kaga ya jawo kanshi, an hana shi tambaya kuma ya ci gaba da tambaya. Sai gashi wata ran ya zo gida ya samu matarsa da wani, dalilin saukar da ayan li'ani a cikin suratul Nur kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? A taƙaice dai musulunci ya hana tambayoyi marasa kan gado ko kuma tambaya na ta'annuti. Hadisai sun zo masu tarin yawa wanda babu lokacin da za a dinga karanto su. Tambayar da musulunci ya halatta, tambaya ta ilimi, tambaya mai amfani, tambayar da za ta amfanar da kai, ta amfanar da masu saurare. Kar kuma kai tambaya dai ka kure mutum.
Na'am.
A kuma tambaya kuma yar kure. Mutum ya rubuta maka tambaya kan li'irabi na nahau, yanzu me amfani wannan tambayar? Idan li'irabi ne, same ka kai da shi mana, a yana so ne dan jarraba ko ka iya li'irabi ko ka iya, ko ya tambaya akan sarhu, ko ya zaro wani baiti ma tambaya akai. To wannan tambaya ce ta yar kure wacce take bata da amfani kuma yin ta babu lada. Allah ta'ala ya sa mu dace. To Allah ne ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk wanda ya ainihin cakuɗa ko ya musanya imani da kafirci, ya ba da imani a bashi kafirci, faqad dalla, haƙiƙa wannan kan ya taɓe, ya kuma kauce an sawa'i sabil, daga hanya wacce take madaidaiciya. Sai Allah ya ce ni.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce wadda kasirun min ahlul kitab, da yawa yawa daga cikin ahlul kitab musamman Yahudawa suna buri, suna fatan, suna ƙaunar law yaruddunakum, ina ma da za su juyar da ku min ba da imanikum kufar, ku koma kafirai bayan da kun yi imani. Wannan shine babban burin bai Yahudi, kullum a ce ka kafurta bayan kai mai imani ne. Wannan shine babban target da duk wani kafiri ke da shi game da musulmi. Shi yasa zai ma sharri, zai ma kazafi, zai ce maka dan ta'adda wanda ba sa son zaman lafiya, zai ce maka wane ne. Sannan kuma za dinga kirkiro abin da ko da ba a fidda ku a musulunci ba a raba ku da imani, a bata muku tarbiyya, a lalata muku al'adu kyawawa, a ainihin rikita addinin naku, a hana ku zaman lafiya, a hana kuma haɗin kai. Sau da dama daga cikin waɗansu rigingimu da ake samu cikin addini, maƙiya addini ke shigowa su ainihin rura wutar abu. Waɗanda suke magabata ma musu wannan, balle kai a wannan zamani. Ina fata an gane, waɗanda yake daga cikin waɗanda suka kawo fitintinu a lokacin sahabbai, an samu waɗanda yake sun shiga musulunci da dama dan wannan, musamman bayan buɗe Daular Farisa. Idan ka dubi wanda ya kashe ainihin Sayyidina Umar dan Khattab, abin da ya kawo shi kenan wannan kisan, dama ba musulunci ba ne ya shigo da shi. Fitintinu da aka dinga samu tun daga kashe Sayyidina Usman da fitintinu da aka samu bayan kashe shi tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya da wane ne, akwai hannun waɗanda yake ma ba musulmai ba. To idan aka yi irin waɗannan bayan Allah na gari irin wannan, ina ka kai kuma a yanzu? Shi yasa ai kaga waɗansu abubuwan kai ka san ba lafiya ba. Ina fata an gane, za a same ka amma shigo shigo ba zurfi sai ka fada, shikenan sai ka dinga kawo fitintinu cikin addini. Allah ya kiyaye. Allah ce wadda kathirun min ahlul kitab, Allah ce da yawa daga cikin ahlul kitab, Yahudu da Nasara, suna burin, sun buraci law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, ina ma da su juyar da ku ku koma kafurai bayan kuna da imani. Kamar ka ce Allah to saboda me? Yace hasada min inda anfusihim, hasada saboda zunzurutun hasada. Da wannan ne malamai suka ce ashe sun san addinin musulunci addini ne mai kyau. A duk abu da ke shirme ba ka hasada da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka taɓa hasada da abin da yake shirme ba ne ba. A kana hasada ne da abin da yake mai kyau. To abin da yasa suke hasadan, sun san addinin gaskiya ne, sun san Qur'anin gaskiya ne, sun san wanda ya zo da addini ma gaskiya ne, amma su sun ki shiga saboda girman kai. To shi yasa suna hasada da duk wanda yake ci. Sun san kyakkyawan makoma a gobe kiyama tana ga waɗanda suke wannan addini, wallahi sun sani. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan makoma tana ga masu takawa. To duk wanda yake bai hude ne mai ilimi ko ba nasare mai ilimi, a cikin zuciyar shi ya san musulunci gaskiya ne, amma ba zai shiga ba saboda abun duniya da yake samu, ko saboda ɗaukaka da ya samu, ko saboda dai wata manufa irin tashi. To shi yasa duk wanda yake ciki ya san wannan fa ya tsira. To ya za a yi da shi mu taru mu lalace? Kisa Allah ce hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya riga ya bayyana musu, sun duba at-taura, sun duba injila, sun tabbatar da manzon Allah gaskiya ne. Musamman da ya zo da magana suka yi musu, ya ce to a duba littafin ku aka yi. Da ya zo da wani abu ya ce a duba littafin kuma ga yadda abin yake. Babu littafin a gaban shi, babu littafin a hannun shi, shi baya ma karatu, amma da sun duba sai samu kuma haka ne. To wani abun yana damu su. To da Allah ya ce min indi anfusihim, sai malamai suka ce abin da suke na hasada da musulmai, da abin da suke na kin musulunci, da abin da suke na kin Qur'ani, da wanda ya zo da Qur'ani alaihi salatu wassalam, ba littafin su ne umarni da wannan abu ba. A yanzu wani a ra'ayi ne irin nasu, amma inda sun bi littafin nasu da ba za su yi wannan abun ba. Yasa Allah ce min indi anfusihim, wa abu ne da ya zo kawai daga wurin su, ba a cikin addinin abin yake ba. Shi yasa malamai suka ce to idan ka ɗauki al-maghdub alaihim wal dhalin, al-maghdub su ne Yahudawa, ad-dhalin su ne nasara. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai aka ce to duk wani mutumin da ya aiki irin nasu shi ma shiga cikin wannan hukunci. Idan ka san shari'a kuma ka take, ka yi koyi da Yahudawa. Idan kuma ka bauta wa Allah akan jahilci, ka yi koyi da nasara. To sai aka ce ko da a yau aka samu wani malamin addini Ya zo yana wani abin da a wajen addini yake, sai a ce wannan min indi anfusihi ne. Ina fata kun gane. Idan malami ya zo ya kafa kyamara yana cin mutuncin mutane, ya riƙe lasifika, a ce wannan ba musulunci ba ne, min indi anfusihim ne wannan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk inda malami ya zo yana kage, yana kasafi, yana yarbe, yana sharri, a ce wannan min indi anfusihim ne, amma ba cikin musulunci yake ba. Musulunci addini ne na adalci hatta ga makiyinka. Idan za ka yi magana kan makiyinka ma ka masa adalci. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ke sa tun da manzo Allah ya zo har ya bar duniya ya koma ga Allah alaihi salatu wassalam, bai taɓa zaluntan abokan adawan shi ba. A kullum adalci yake musu. To idan manzo Allah yana adalci ga waɗanda yake makiyan shi, waɗanda suka ƙaryata saƙon da ya zo da shi, suka ƙaryata littafi, suka kashe masa sahabban shi, amma yana musu adalci, bai taɓa zalunta su koda da ƙwayan zarra. Yanzu kai kuma ka zo kana zalunta wani ɗan uwanka musulmi saboda manufa ta duniya. To duk wanda ya aiki irin wannan sai a ce hasadan min indi anfusihim, hasada ce daga wurin su, amma wannan baya cikin sunna, baya cikin tauhidi, baya cikin musulunci. Allah ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, suna wannan ne bayan gaskiya kuma ta bayyana musu. Fa'fu, Allah sai ya ce to ku yafi, ku yi yafiya, wasfahu, ku kau da kai, hatta ya'ti Allahu bi amri, har zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarin shi. Bi ma'ana ku yi haƙuri da cutar da ku da ake, ku kau da kai, ku yafe har lokacin da zan ba ku umarnin kurama. Shine ma'ana hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Wannan malamai suka ce ayan ta sauka ne kafin a farlanta jihadi, amma bayan Allah ya sauka da ayoyin jihadi da ya ce uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Yace faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum.
فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Yace qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
To wannan ayar da ire-irenta da suka zo suna ainihin nuna cewar idan an taɓa ku kurama, fa ku wasfahu, wannan an shafe hukuncin shi. Ina fata an gane, musamman a lokacin da musulunci yake da ƙarfi. Fa'fu wasfahu ana yin shi ne a lokacin da baku da ƙarfi. Amma fa in uttum uduna, ina fata an gane, musulmi baya ɗaukan kaskanci. Shi yasa in ka ga musulmi ya ɗauki kaskanci, musulunci ne bai fahimta ba. Amma duk inda musulmi ya fahimci musulunci to yana da izza. Sai malamai suka ce ka duba ba a lokacin da wannan ake magana musulman ba su da ƙarfi, amma duk da aka ce fa'afu wasfahu, ba a ce ku yi haƙuri ba. Saboda me? Domin ai shi yafiya da afuwa da kau da kai kana yin shi ne idan kana da iko. Idan baka da iko, haƙuri za ka yi. Kun fahimta, haƙurin dole haka ne ko ba haka ba? Amma in kaga an ce ka yafe, ka kau da kai da lamanta da shi, to ka fi ƙarfin shi. Amma in baka fi ƙarfin shi ba, ba wanda zai baka haƙuri, dole za ka haƙura. To sai aka ce me yasa ba su da ƙarfin jihadin a nan, amma da sai mu'amalance su mu'amalanta masu ƙarfi, fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Aka ce saboda kullum musulmi yana da izza. Kun fahimci wannan abin da kyau? A kullum inda za a samu sira, munaza'a, fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya, kullum ƙarya ce ke cin nasara, kullum ƙarya ce ke yin ƙasa, musulunci ne ke cin nasara, gaskiya ne ke cin nasara. Duk lokacin da kaga ƙarya ta danne gaskiya ko ƙarya ta yi sama gaskiya ta yi ƙasa, ta akwai inda aka samu matsala. Ba laifin gaskiya ba ne, laifin masu riƙe da gaskiya ne. Kun fahimci abin da kyau? Duk lokacin da kaga waɗanda yake wasunku sun zama suna sama da ku, sun rinjaye ku, sun fi ƙarfin ku, da kuke da matsala. Sun fi ku a tattalin arziki, sun fi ku a kaza, sun fi ku a kaza, sun mamaye komai. Kun dawo in Allah ba ku mu samu kuma a cikin ƙasar ku, da kuke da matsala.
Yanzu laifin naku ne, ba na addinin da kuke kai ba ne ba. Amma inda a ce kun riƙe abin da addinin ya karantar da gaske, kun riƙe tauhidi, kun riƙe saƙon da annabi zo da shi na sunna, kuma kun gyara tsakaninku da mahalicinku, kun gyara tsakaninku da juna, har abada ba za ku samu kaskanci ba. Amma a yau fa a ƙasar nan duk wani ministry da ka sani a Najeriya, waɗanda ba musulmi sun fi yawa. Kowace ministry gaba ɗaya na federal government. Akwai wani ku in ka shiga Abuja ma ba za ka ɗauka ma ofisin ba na Najeriya ba ne, za ka ɗauka na Enugu ne ofisin. Misali nake baka. Kowace ministry, ban cire ma kowanne ba, da kowane agency na gwamnati. Akwai inda za ka je ma ka ga yana ga musulmi ko mai gadi ko mai shara. Saboda me? Kaskanci ne wannan abu. Me ya jawo wannan kaskanci? Laifin mu ne. A lokacin da muke da 'yan boko 'yan kaɗan, amma mu muke da izza lokacin da Sardauna suke rayu. So sun riƙe addini, sun riƙe al'ada. Duk da cewa sarauniya tana ji da su, amma gane da alkebba suke sawa da rauni da carbi. Ina fata an gane, wato identity ɗin su ba sa ɓoye shi. Mu musulmai ne, ga carbin mu nan, shi ne alama. Sannan mu kuma Hausa Fulani ne, ga alkyabba, ga rawani, ga gari. Ba ka taɓa ganin shi da necktie yana zara ido ba. Amma kai ka sha necktie sai rashin hankali. Kana ganin wanda ya sa babbar riga ma da rawani bai waye ba. Ku shi yasa addini da kun sake shi sai ku shiga matsala. Shi yasa ba za mu samu ɗaukaka ba sai mun koma mun riƙe wannan abu. Mun riƙe addinin mu kuma da al'adar mu. Duk al'ada mai kyau halal ne a musulunci a riƙe ta. Al'ada mara kyau da musulunci ke ainihin faɗa da ita. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Duk wani abu da ka sani a duniya, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka gani da wanda baka gani ba, Allah shi ke da iko da wannan abu kuma shi ke sarrafa shi yadda ya ga dama. Sai Allah ya ce:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah sai ja hankalin sahabbai zuwa ga wani abin da zai taimake su wurin gyaran zuciya, wurin ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da mahaliccinsu, da mu kuma da muka biyo bayansu daga nan har tashin duniya. Ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah. Tsayi da sallah shine yin sallah akan lokaci, yin sallah yadda annabi koyar da sallah. Wannan abu guda biyu shine tsayi da sallah. Duk wanda yake sallah irin yadda annabi ya sallah amma bayyanta akan lokaci, to bai tsaye da sallah ba. Duk wanda kuma yake sallah akan lokaci amma yana sallar ne yadda ya ga dama, kama wajen da ba na yaf'aluna, yadda ya ga iya da kakanni suna yi haka zai yi, ba zai koyi ya annabi koyar da sallah ba, to shi ma annabi bai tsaye da sallah ba. Shi yasa kai sallah akan lokaci, kai sallah yadda annabi ya koyar, wannan ababai guda biyu su ne ma'anar waqimus salata, a tsaye da sallah. Sannan annabi ya ce al-musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji shi. Yanzu idan aka ce wani na kiran ka zai gana da kai, wani babban mutum, baka zuwa shi ka shirya. Yanzu a ce jagaba na kiran ka zai gana da kai, ba ƙaramin shiri za ka yi ba. Ko a ce gwamnan garin ku na kiran ka zai gana da kai, baka wasu 'yan miliyoyi kyauta fi sabilillahi. An gane ko? Sai ka shirya kafin ka je. To ya za ka yi kuma ka je wurin ganawa da Allah a birkice? Kun fahimci wani abin da kyau? To shi yasa akwai buƙatar a tsaye da sallah akan lokaci, mu a koyar da annabi koyar da sallah. Wa atu zakata, ku bayar da zakka, zakkan dukiyoyinku. Ku ba da zakka bisa nisabi, ku ba da zakka kuma in lokaci ya cika. Allah sai ce ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da ku gabatar min khairin na alkhairi, duk abin da ku gabatar wa kawunan ku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarami ne ko babba, kaɗan ne ko mai yawa, Allah ba zai tauye mu komai ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah baya tozarta ladan duk wanda ya kyautata aiki. Allah ba zai riƙe maka lada ko da ƙwayan zarra ba, sai dai ma ya ƙara ma cikin falalan shi subhanahu wa ta'ala. Ba kuma zai ƙara maka zunubi ba ko da ƙwayan zarra kawai dan yana fushi da kai, sai dai ma ya rage maka zunuban dan rahaman shi subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wato yadda Allah ke mu'amalantar bayi, ka san ya cika shine ar-rahmanu. Yasa ma'ana ar-rahmanu ala wazn fa'alan, siga ce ta mubalaga, wanda ya cike tumbatsa da ainihin rahama. Rahaman nashi ta mamaye kowa, kuma yana ba da ita ga inda ya ga dama, ga wanda ya ga dama, ba tare da ya shawara da kowa ba. To shi sa kar ka kunta da rahaman Allah ka ce ba mai shiga aljanna sai ku da jama'a. Allah ya wuce wannan abu subhanahu wataala. To Allah yana ainihin Ajiye muku ayyukan ku gaba ɗaya, baya tauye muku komai, kuma za ku same shi a wurin Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle Ubangiji kan ya kasance mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka aikata, idan mai kyau ne, Allah yana gani kuma zai ba ku lada, zai saka mu. Idan kuka aikata akasin haka mummuna, yana gani, zai rubuta, zai ba ku wannan sakamakon daidai abin da kuka yi. Idan kuka yi mai kyau, zai ba ku sakamako ne fiye da aikin da kuka yi. Idan kuka yi mummuna kuma, zai ba ku ne daidai abin da kuka yi. In ba Allah ba, wace wannan abu? Idan kai zunubi ƙwaya ɗaya, sai baka zunubi guda ɗaya. In kai aikin lada guda ɗaya, sai baka lada 10. Saboda falalar Allah subhanahu wataala. Inna Allah bima ta'maluna basir. Allah yana ganin duk abin da kuke, duk inda ka je ka buya, Allah na ganin ka. In ma baka buya ba, Allah na ganin ka. A cikin duhun dare Allah na ganin ka, a ƙarƙashin ƙasa ma Allah na ganin ka. Ke sa shi Allah baka ɓoye masa, duk inda ka shiga yana ganin ka, ka kaddara kawai kamar a fili kake. Subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa qalu, sai Yahudawa suka ce, Allah ya sake komawa kuma yana magana dangane da ahlul kitab. Bayan ya ɗan ja hankalinmu ya tunatar da mu, zai kuma sake komawa zuwa ga kissan ahlul kitab, saboda kasance a kullum Allah yana so kar ka manta da shi a duk halin da kake. Ana cikin baka labarin Yahudawa, sai a kawo maka sai da sallah, ba da zakka, a ji tsoron Allah. An sake dawo da kai manufan halittarka, sai kuma sake komawa wannan labarin da ake baka. Dan ka san shi darasin da ake bakan ba ana baka shi ne kawai dan ka ainihin a kosar da ka kishirwan jin labari ba, a ana baka labari ne dan ka ɗauki izina a ciki. In aka ce ga waɗansu sun yi aiki mai kyau sun samu nasara, sai kai koyi da su. Ga wasu sun yi kaza sun halaka, sai ka guji wannan abu. Wanda ita ce hikima ta kissa. Wa qalu, suka ce, lan yadkhulul jannata, babu mai shiga aljanna, illa man kana hudan, sai ko wanda ya kasance bai hudi, aw nasara, ko kuma ba nasari. To a nan aka ce wa qalu, Ahlul kitabi kenan, Yahudi da nasara suka ce lan yadkhulul jannata, babu mai shiga aljanna, illa man kana hudan, sai wanda ya kasance bai hude, aw nasara, ko kuma ba nasari, kirista. To da sun yi tarayya ne sun faɗa, ko kuma ya abin yake? Idan ka ce sun yi tarayya ne sun faɗa, ai kowa bai da kowa ba. Bai hude bai da kiristanci ba, bai hude ma ya fi tsaron Annabi Isa sama da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane, dan sun yarda cewa annabi dan halal ne, yana da uwa da uba. Amma Annabi Isa sun jefe shi ne ma da mummunan kalma, ta ba shi da asali, ba shi da uba, ba su yadda an haife shi da mu'jiza ba. Da kaga wannan cin mutunci ne. To shi bai hude bai taɓa yadda da kiristiyaniti ba abadan. Shi yana gani shi ne ma addini na lalacewa, mafi lalacewa a duniya. To sai aka ce haka shi ma ba nasare bai yadda ba da Yahudawa, saboda me? Sun karyata Annabi Isa, har ma sun yi attempting na kashe shi a wurin mu musulmai kenan ko, amma a wurin jahilan kiristoci kuma amma kashe shi. Sannan suna jin haushin Yahudawa, sun kashe Annabi Yahaya dan Zakariya, wannan ka ya tabbata sun kashe shi. To saboda gaban da ke tsakaninsu da juna, ba su yarda da addinin juna ba. Amma me yasa Allah ya ce sun yi tarayya sun ce babu mai shiga aljanna sai bai hude ko ba nasare? Sai aka ce yadda abun yake, Yahudawa sun yi magana su ne daban, ta babu mai shiga addini sai mu Yahudawa. Su kuma nasara suka ce babu mai shiga addini sai ba nasari. Kowa ya faɗa ne a lokuta daban-daban, a wurare daban-daban. Allah ne tashi ba da labari sai dunkule mana labarin a wuri guda. Kun kwanta na abin da kyau? Wa qalu, suka ce lan yadkhulul jannata, babu mai shiga aljanna, illa man kana hudan, sai wanda ya kasance bai hudi. Wannan an baka labarin maganar Yahudawa kenan. Aw nasara, ko ba nasari, bi ma'ana su ma haka suka ba da labari irin na Yahudawa. Allah da tashi ba da amsa sai ce tilka amani yuhu. Wannan kawai burace burace ne irin nasu, bi ma'ana wannan ƙarya ne. Allah sai amfani da kalmar burace burace, bi ma'ana ƙarerayi, sai ce kul, ka ce da su ya Muhammad alaihi salatu wassalam, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku akan wannan da'awar da kuke. Ku kawo hujja in kuntum sadiqina, in dai daga sai kuke. A ina ne a cikin Attaura inda Allah ce babu mai shiga aljanna sai mai hudi?
A ina ne a cikin Injila, a cikin Bible gaba ɗaya, inda Allah ya ce babu mai shiga addini sai Kirista? Ka san cikin Bible tun daga farkon shi har ƙarshe babu kalmar Christianity. In ban tuna abin da kyau, wanda kalmar Islam akwai shi a cikin Qur'ani. Idan ka ce a cikin Bible, nuna min inda aka ce Christianity, wallahi babu. Kuma a cikin Bible ina aka ce Bible? Babu. Ba gane ko kun gane ba. A duk cikin Bible babu sunan Bible. To ina aka samu sunan kenan? A Qur'ani ba akwai. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yasin wal qur'anil hakim. Qur'an, Qur'an, Qur'an ba shi da iyaka. In za mu kawo sai mu cinye lokaci wurin kawo. Qur'ani ya ce ni ne Qur'ani, ya yi ta kiran kanshi a cikin Qur'ani. To a cikin Injila gaba ɗaya kaf Bible babu inda aka kira shi da Bible. Kaga da ba sunan shi ba ne kenan. Sannan duk cikin Bible babu inda aka ce Christianity. To addini ma babu shi a cikin Bible kuma. Nan kuma ce inna dina inda Allahi wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan. To a cikin Bible kuma babu sunan Christianity. Yace qul hatu burhanakum, ku kawo hujjojin ku in kuntum sadiqina, inda daga gaske kuke. To addinin kawai addini ne na ƙarya. Musamman Bible Yahuda suka dinga canja shi. Sai da suka tabbata sun gama rikita Bible, to sun gama da Kiristoci kenan. To abin da ya gagare su shine Qur'ani. Ya za a sun bata Qur'ani? Ba zai yi ba, kawai ta kashe su. Ai ta musu ruwan bama bama shikenan. In ban da wani babu hanyar da za ka bi, ko kuma a kirkiro musu da abubuwa da zai ɗauki hankalinsu a shagaltar da su. In ban da Yahudanci da ainihin mulki irin na mahaukata, a ce wai ɗan sanda, jami'in tsaro wanda ya ba da rayuwar shi wajen kare al'umma da dukiyoyinsu, ya shekara 35 yana aiki, sallama shi miliyan 2, just 2 miliyan. Kun fahimci abin da kyau? Amma wata yarinya yar shekara 25, wata je ta ci kofi an bata miliyan 150 cikin 'yan kwanaki kaɗan. Miliyan 150 kuma cash, dala 100,000, sama da miliyan 150. Sannan aka bata gida. Kun fahimci abin da kyau? Gida 3 bedroom apartment a Abuja, su 24, ba mutum da ba, team ɗin gaba ɗaya su 24, kowanne daga cikin management kuma su 11, kowa an ba shi dala 50,000, sama da miliyan 75, su wasu 11.
Kai zuwa lahira.
Aka rataya musu OON na girmamawa. Kun fahimci abin da kyau? Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba, an kashe musu sama da biliyan 5 a lokaci ɗaya. Amma ga nurses sun shiga yajin aiki yau, wanda duk Najeriya gaba ɗaya abinda suke demanding bai wuce up to 2 biliyan ba. Abinda nurses suke nema bai wuce biliyan 2 ba. An hana su sun tafi yajin aiki, amma 'yan ƙwallo su 20 da kaza an kashe musu sama da biliyan 5. Wannan mulki ne na mahaukata.
Ana fita.
Babu ƙasar masu hankali da za a yi wannan abu. Likitoci ma za su shiga yajin aiki na asibitoci, da likita da lecturer a jami'a da nurses, duk aikin banza ne a wurinsu. Waɗannan sun fi su amfani. Ita demokuraɗiyyar da ake magana, ka je Amurka ka tambaya kurtun soja wanda ba shi da igiya ko ɗaya, ka ji nawa ne albashin shi. Kurtun soja ba, ka san kurtu da Hausa ko? Yawwa, kai daga jin kurtu ka san masifa ne. Wani abu ne kura ta aka. Allah ba ku da yaƙin da kuke da ba ku kariya. Muna faɗa idan ana zaluntar ku. Kurtun soja a Amerika, ka je ka ji nawa ake biyan shi. Sannan in ya gama aikin soja, kana da dama contract na shekara 4, ka ce ni zan yi soja iya na 4 years, shi kenan kuma. Har ka mutu, har shugaban ƙasa sai ya girmama ka. A ƙa'ida a Amerika, a ce shugaban ƙasa zo nan wurin yana zaune ana mishi tambaya, sai ka tashi ka ce suna na wani, ni tsohon soja ne, na aikin soja a wuri kaza. To ƙa'ida kafin ya baka amsa sai ya ma godiya. Muna ma godiya saboda kai wa ƙasa hidima. Ƙa'ida ce duk shugaban ƙasa. Ku fahimci wannan abin da kyau. In za ka sayi gida akwai discount saboda kai soja ne. In za ka sayi mota akwai discount, kai soja ne. Amma sojojinmu a banza ake kashe su a Sambisa. Haƙƙin su ma ba za a biya su ba. 'Yan sanda na zanga-zanga Abuja. Wannan ƙasa ce da mahaukata. Shi yasa na ce duk malaman Najeriya kaf ka tara su, da na Izala, da na Salafiya, da na ɗariƙa, Rarara fi su a wurin 'yan siyasa. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda tsaban wulaƙanci. To dole ne a farka. Amma gwamnonin ku sun taru sun ce ba ƙorafi. Jiya a Kaduna, so da lalacewa.
Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku kawo hujjojin ku inda har da gaske kuke. Bala, Allah ya ce ba haka ba ne ba. Ya rushe duk wannan abin da suka faɗa a baya cewa ba mai shiga aljanna sai bai hude. Bala, ba gaskiya ba ne ba. Ba mai shiga aljanna sai ba nasare, ba gaskiya ba ne ba. Man aslam wajhahu lillahi. Kamar ka ce ya Allah, to wane ne mai shiga aljanna? Yace man, kaga man ɗin nan ta shigar da kowa, ismul mausul ne, da balarabe da ba indiye da bature da baki da fari da ja da yalo da kowa. Man aslama wajhahu lillahi, wanda ya sallama fuskan shi ga Allah subhanahu wataala, wanda ya mika wuyan shi ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Shine man aslama wajhahu lillahi. Ke sa Allah ce da manzo Allah sallama fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhi lillahi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني.
Yace fa in hajjuka, in suka jayayya da kai akan addini, fa qul, ka ce da su aslamtu wajhiya lillahi, eh ni kan na yi nan na miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, wa man ittaba'an, da duk wanda ya bi ni shi ma ya miƙa wuya shi ga Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce masu shiga aljanna su ne waɗanda suka sallama suka miƙa wuyansu ga Allah subhanahu wataala, wa huwa muhsinun, yana mai ihsani, yana mai kyautatawa. Menene ihsani? Shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah tamkar kana gani shi. Kar ka zo kana sallah a gaban mutane kai sallah mai kyau, idan ba mai ganin ka kuma kai ta yar faki ba yawa sai lada, ba kai ihsani ba kenan. A ka zamo kana ibada Allah na ganin ka, duk inda zaka saba mishi ka san yana ganin ka. An ta'budu Allah ka annaka tarahu. Domin lokacin da ka je zaka saba wa Allah sai ka ji tsoron Allah ka bar sabon, to wannan ma ibada ne. Barin sabon shi kanshi ibada ne. To sai Allah ya ce duk wanda ya mika wuya ya muka fuska. Me yasa aka ce fuska? Saboda yafi ko ina tsada jikin dan adam. Duk jikin dan adam wurin da yake mai tsada shine fuska, dan shi ake fara gani. Shi yasa annabi ya hana ma kar in zaka daki mace ka dake ta a fuska. Wala tadribil wajha, kar ka mari mace, saboda fuskar su yana da tsada. Ina fata an gane. Kai ko namiji ma ba a so ka dake shi a fuska, samu bayan shi ne ka kai masa kuduhu, amma fiska kan kar a lalata masa fiska. Da in kai mutum rauni a baya ba mai gani sai masu wankan gawa, haka ne ko ba haka ba? Amma a fiska ba ka masa illa. To sai Allah yake ambaton fiska yana nufin gangan jiki gaba ɗaya. Allah ya ce ai wanda zai shiga aljanna shine wanda ya musulunta, ya sallama, ya miƙa rayuwar shi da gangan jikin shi gaba ɗaya ga Allah. Wa huwa muhsin, yana mai ihsani. Bayan ka ainihin miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ya zama duk ibadan da zaka yi kuma tana ɗaukan ababe guda biyu: a samu ikhlasi dan Allah, a samu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da aka yi shi ba dan Allah ba shine za a tashi ran tashin kiyama. Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, duk aikin da suka aikata ranar gobe kiyama za a bijiro mana da shi. Idan muka bijiro da shi aka tara suka gan shi gashi nan suna murna. Allah ce fajanna haba mansura, sai mu mai da aikin zama kura abun shekewa. Ga ayyuka, ga ayyuka, amma kayi ne ba dan Allah ba, sai zanto shirka ta shiga cikin shirka ta riya, wanda riya kuma tana bata ibada kamar yadda babban shirka da kanta ma take bata ibada. Allah ya kiyaye. Allah sai ya ce da falahu ajruhu inda rabbih, duk wanda ya mika wayan shiga Allah, duk wanda ya ihsani yana da lada a wurin Ubangiji shi. Inda rabbihi, wanda saboda girmamawa, bi ma'ana Allah ne da kanshi zai koye maka wannan ladan, kaga ka samu kyakkyawan ajiya kenan. Ladan ka wurin Allah ba abin da zai taba shi, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su a ainihin gobe kiyama. Khawfun alaihim, malamai suka ce ana nufin kiyama ne. Idan suka je kiyama ba su da tsoro, aljanna za su wuce. Wala hum yahzanun, ba kuma za su yi bakin ciki ba lokacin mutuwa. Za su yi farin ciki a lokacin mutuwa, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba dangane da abin da za su bari a baya. Ke sa Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kawo ɗayar kuma.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, da suka daidaita da suka istiqama, fasadin kama umirta, a samu istiqama a cikin dukkanin harkokinka na addini, cikin dukkanin harkokinka na rayuwa. Istiqama shine ka tabbata yadda Allah ce ka tabbata, ka tsaya inda aka tsaya da kai, kar ka tsallaka. Ya kifu inda amrihi wa nahyihi, inda Allah ce kai kaza to kar ka ƙara, inda Allah ya ce kuma kar ka yi wannan abu kar ka tsallaka kai. Wannan shine istiqama, tsayawa inda aka ce ka tsaya, kar ka tsallaka, babu rage babu ƙari. Ce sun mastaqamu, sannan suka samu istiqama suka daidaita. Allah ce ta tanazzalu alaihim almalaikatu, mala'iku suna sauko musu a lokacin da za su mutu. Allah ta khafu wa la tahzanu, suna cewa da su kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, babu abin tsoro a wurin da za ku tafi, babu da bakin ciki dangane da abin da za ku bari a baya. Wa abshiru bil janna, albishiru ita ce gidan aljanna, allati kuntum tu'adun, wacce aka muku tanadinta, aka muku tattalinta. Mala'iku duk wanda zai mutu suna gaya mishi wannan abu. Duk wanda zai mutu da dan aljanna ne sai ya ga mala'iku suna mishi albishir. Za su zo da haske suna murmushi su ce da kai kar kai bakin ciki don za ka bar wannan duniya. An raba ka ne da hayaniya da bakin ciki. Za ka tafi wurin da babu tsoro ba bakin ciki, wurin da babu tafi ba malaria, babu sauro, ba azzaluman masu mulki. Komai subsidy ne a wurin. Ina fata an gane, ba a cire subsidy a can. Wa abshiru bil janna, albishiru bil gidan aljanna allati kuntum tu'adun. Ta ce nahnu awliya'ukum, ai mu ne masoyanku. Mala'iku suna ce maka su ne masoyanka fil hayatid dunya wa fil akhirah, a nan duniya da kuma can, mu ne masoyanka, mu ne abokananka na gaskiya. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuke so akwai shi a gidan aljanna. Duk abin da aka muku tattali aka ba ku labari gaske ne akwai shi. Nuzulan, wannan gara kenan. Kun san gara ko? Sai da su wannan labarin da muke ba ku gara ce min gafuri rahim, daga ubangijin nan mai gafara mai rahama. Nan ya kamata mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu wani sati. Abin da muka karanta dare da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.